So da farkon za ka creating channel a YouTube, za ka shiga YouTube application ɗinka kamar haka. Idan ka shiga YouTube application ɗinka kamar haka, sai ka shiga nan me, nan na hannun daman nan. So ni za ka ga you da ke nan circle ɗin ƙasa na ƙarshen nan ta hannun dama, shi mutum zai taɓa. Idan ya taɓa.
So idan ka taɓa zai kawo maka nan. So in ba ka yi login ba, sai ka yi login da Gmail ɗinka, za su tambaye ka login da inda ka yi login da Gmail ɗinka sai ya kawo nan. So za ka danna create channel. So in ka creating channel, ka danna create channel, so zai buɗe maka wannan shafi kamar yadda ke ganin shi haka. Za ka iya sa picture ɗinka in already ka yi design, in ba ka yi ba kuma shikenan, da ka yi daga baya. Sai ka sa sunan channel ɗinka. So sunan channel ɗin shi za ka rubuta wanda sunan da kake so, ba dole sai sunan ka na ainihi ba, sunan channel. Misali kana da wani brand name da kake so ka sa, ko kana so ka shi involve something TV ko kaza channel za ka sa. So sai kuma abin da shafi wannan handle ne. So da ke ka san yanzu komai suna so su mai da shi like irin social media format. Tunda kamar a Twitter mutum na da name haka na handle ɗin shi, wanda Facebook ma yawanci suna introducing. So wannan shi ne. So za ka creating ne, wani lokaci za su baka ma direct wanda sun san babu, ko kuma in ka ga dama kai za ka iya editing ka sa naka. So amma dole wanda za ka sa shi wanda baya existing. Yauwa, in na existing ba zai yi ba, dole sai ka yi sa wani sunan da misali baya existing before. So shine wannan zai iya wasting maka time. In ka ga dama za ka iya barin shi a normal yadda suka baka, amma kuma ka ga za ka sa wanda ka ga, for instance kun ga yanzu wannan na sami NG yayi. So in ka yi haka yanzu channel ɗinka is created. Abin da kawai ya rage maka yanzu saura nan za ka danna create channel tunda an gama komai. So an danna create channel, shi kenan yanzu mutum ya samu channel, zai iya ɗaura duk videos, zai iya liking, zai iya comment a duk bidiyon da ya gani a YouTube. So a bidiyo na gaba zan yi bayani yadda mutum zai gyara channel ɗin shi, misali ya creating thumbnail ma channel ɗin, ya create irin DP ma channel ɗin, wanda it's not that much important ka yi wani design over, a'a. Abin da ya fi important shine me kake ɗaurawa. In brief zan yi bayanin ya za ka riƙa ɗaura videos daga shafin ka. Wannan short ne, za ka ga akwai normal video da za ka zaɓa, akwai short da za ka bi. So amma amfani da YouTube Studio ya fi sauƙi, shi yasa zan nuna mana yadda za mu yi amfani da shi. Idan muka je Play Store za mu yi searching shi a YouTube Studio kenan. So shi YouTube Studio na taimakawa wurin abubuwa da yawa. Za ka yi editing abubuwan ka, channel ɗinka, za ka ɗaura video, za ka ɗaura komai akan shi. So shi wurin managing channel ɗinka da shi za ka yi amfani. So nan already I have it, kawai dai ina updating ɗin shi ne. So in kai baka da shi za ka yi installing ɗin shi ne. In ka installing ɗin shi kenan sai ka buɗe shi kamar haka. So zan using wannan channel ɗin Tumbin Giwa, bari in cire shi in ɗaura wancan testing channel ɗin, sai mu yi sampling da shi yadda za a yi uploading video. Editing, yadda ake editing shi karan kanshi bidiyon wurin haɗa shi, title, yadda mutum zai title, da yadda mutum zai tsara custom thumbnail, shine ma'ana kamar poster kenan na bidiyon shi. Wannan kana kallon videos a YouTube har Facebook ma ana sa poster, sai ga attractive poster hakan nan. So da wannan method ɗin ake bi a haɗa, wanda za mu yi bayani shi a hankali. So the app yana ta fita ne, yana shiga yana fita. So I think yanzu ya kamata ya tsaya. Yawwa. So bari mu shiga mu switching zuwa wancan channel ɗin. Don wancan za mu yi kawai sampling ne, wannan normal channel ɗina ne. So sai na yi video da zan ɗaura kai zan ɗaura shi. For instance,
In muka shiga testing channel ɗinmu, I think ya dai bari mu gani what is happening. Kada a sake crashing. Wayan ta ji lodi da yawa. What is happening? Sorry. Yawwa. Yawwa, yanzu gashi testing channel mun koma shi. So yanzu za mu yi sample yadda za ka uploading video.
Za ga a can sama akwai wani wuri plus can sama. Wannan plus ɗin shi za ka taɓa. Kana taɓa, sai ya kawo ka gallery ka. So already in ka riga ka editing video da za ka ɗaura, kawai za ka zo ka ɗaura shi. Wannan za mu ɗaura wani video ne da yake gallery a matsayin sample. To sai mu yi title. So a title za ka rubuta title da shi zai riƙe display a matsayin title na video ɗin. Wannan wurin comment ne na shiga na kunna, saboda za ka checking abubuwan ka, saboda in ka bar comment ɗinka a kashe, kaga ba za a riƙa comment ba. Ko da mutum ya so ya comment, ba zai ba. So kaga zai create less engagement mai bidiyon ka. Title shi title kai abun da zai attracting hankalin mutane, ya wanda daga title mutum zai iya hankoro ya gane menene a cikin bidiyon. So title kuma mutum ya avoiding title na ƙarya kamar yadda wasu suke yawan yi. Kawai za a yi ne title ɗin a ja hankalin mutum, an san ƙarya ne. Sai a description zaka ba da detailed description na shi bidiyon, wanda wannan in short kawai sample ne dai na abun da yake. In misali abu ne ka yi a description, duk links da ka saka da wasu 'yan ƙarin bayanai da abin da ya shafi context na shi karan kanshi bidiyon. So shine za ka yi description, za ka ba da detailed description. So a wurin description akwai hashtag da ake yi. Shi ma karan kanshi title da hashtag akwai tsare-tsaren da ake bi, wanda wannan shi ma gaskiya zai ɗanci lokaci. So za mu yi bidiyo akan shi ne na musamman, bidiyo akan yadda za ka creating thumbnail, da za ka yi title mai kyau, yadda za ka yi description. So duk za mu bi. So amma you can do it on your own. Daga kana yi ko bidiyo ɗin ka samu ka yi, muka zo fara bidiyo da niche selection. So mutum zai iya fara shi. Abu na irin wannan abu ne wanda yake so ko ka fara, as you go on kana samun.